الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. وإني أحييكم بتحية التي أولها سلامة وأوسطها رحمة وآخرها بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To ma'aziratan da yake na farko program ɗin ma na same shi ba da wuri ba, ranar ina jin ranar Alhamis ne ina jin Malam Isa yake gaya mun. To kuma maudu'in da ya gaya mun shine ya zauna a kaina, kuma sai yanzu da aka karanta maudu'i ɗin sai na ji kuma ba shi ba ne. Saboda maudu'in da na fahimta daban, kuma ni wanda aka gaya mun zan yi magana daban. To amma ala ayyi halin insha Allah zan yi ƙoƙari ya zamanto wanda na fahimta ɗin zan magana shi bisa la'akari da muhimmancinsa, kuma wanda aka bani ma zan magana akan shi a cikin 'yan mintunan da nake da shi insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki shine ya halicci halittu, manya-manyan halittu wanda idanuwa yake iya gani, irin su sammai, irin su ƙasai, irin su rana, wata, taurari, da kuma ƙananan halittu ɗin da ido baya iya gani, wanda dukkanin halittun gabaki ɗaya, da wanda ido yake iya gani ɗin da wanda ido baya iya gani, dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su ne da manufa. Manufan kuma shine a bauta mashi. Wa in kulli shay'in ko khalaqa menene, wa in kulli shay'in wa ma min shay'in ko yusabbihuna, wani abu ne kama da haka, yusabbihuna bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai nakra umumiyya, wa in min shay'in, wa in min shay'in illa yusabbihuna bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Da wannan aya din ne malamai suke cewa ya tabbatar da komai yana bautawa Allah subhanahu wataala. To a cikin halittun nan gabaki ɗaya kam ba halittar da darajarsa ta kai tseku irin halittar ɗan adam. Duk abin da muke gani ɗan halittar Allah, to ɗan adam ya fi shi. Allah ɗin da kansa ya faɗa, walaƙad karramna bani adam. Kuma babu halitta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta wanda ta ƙunshi abubuwa na ajaib, na ban mamaki irin halittar ɗan adam. Da likitan kunne zai gaya maka irin wato baiwar Allah subhanahu wata'ala na kunne da amfanin kowanne abu na kunne din, wannan ɗan kwalmaɗa-kwalmaɗan amfaninsu ko ba a lura ba, to mutum zai sha mamaki. Haka na ido shi ma, wannan gira an gane ai, wannan ƙululan, wannan baƙin, da yanda ake karɓo ganin da alaƙar ganin da ƙwaƙwalwa, da mutum zai sha mamaki. Nan zai gane abin mamaki na halitta, kowane halitta ma. Amma shi ɗan adam yana da wasu baya-baya na musamman a kasantuwansa na mutum, wanda wannan baye-bayen da Allah yi masa yana da alaƙa da takarimin da Allah ɗin yi mashi. To kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hayya wa shi wannan halitta mai ban mamaki, wannan halitta mai karamci, Allah ya hayya masa yanda zai bauta wa Allah ɗin cikin sauƙi ta hanyar aiko masa da manzo, ko ba a lura ba, da kuma yi masa baiwa da wani manzo ɗin. Shine ma manzan farko, shine al'aql, wato hankali, shine manzan farko na mutum. Sai kuma Allah ya aiko masa da manzo annabi, ko ba a lura ba, ga hankali ga kuma manzo annabi. An fahimta ai. To kuma Ya zama da kenan Allah Maɗaukakin sarki bugu da ƙari sai ya aiko manzan nan da littafi, dasturin ilahi, constitution na Allah, ko ba a lura ba, wanda ya tattare dukkanin abin da ɗan adam yake da buƙata. Ba shi da buƙatar wani abu face akwai shi a cikin wannan alƙur'ani ɗin. Iktisadiyan, siyasiyan, ijtima'iyyan, komai kake da buƙata akwai shi a cikin wannan littafi ɗin. To kuma manzon nan ya zo isar da saƙon shi. Da fahimtar wannan saƙon na manzo ɗin, da karɓar wannan saƙon na manzo ɗin, mutum zai rayu mutum, kuma i mutu mutum, kuma i tashi mutum, ba mutum mutumi ba. Da rashin fahimtar wannan saƙo ɗin, mutum zai rayu butun butumi, an gane a ya mutu butun butumi, i tashi butun butumi. An kun san butun butumi ko? Kamar cartoon, ko ba a lura ba? A zahiri zaka ga ka gane wannan sifan, amma an kwalmaɗa masa suna, an kwalmatsa masa halitta, saboda rashin gane wannan sako ɗin da kuma aikata sako ɗin. Shi saƙon shi ke mai da mutum mutum, kuma ya rayu mutum, kuma ya mutu mutum, ya tashi mutum. Aikata shi sako ɗin. Rashin aikata sako ɗin kuma, to mutum yana tashi ne a wani mutum, kuma ranar gobe kiyama dabba sai ta fi shi matsayi da murtaba a gurin Allah. To sai zamanto wannan manzo ɗin to shine hujjar Allah a doron ƙasa. To kuma Allah sai ya yanke hanzari, ya yanke uzuri ga dukkanin bayan shi har duniya ta tashi. Babu lokacin da babu hujjar Allah, babu lokacin da babu shari'a, babu lokacin da babu gaskiya. To idan ba lokacin da babu shari'a, to fi ma la budda akwai shiryayye da yake kira zuwa ga wannan shari'a din. Idan babu lokacin da babu gaskiya, fi ma la budda akwai mai gaske da yake kira zuwa ga wannan gaskiya din. Wannan murshidin, wannan mai kira zuwa ga gaskiya din, shi ake kira da nazir, wanda ranar gobe kiyama kowa sai ya amsa tambayar Allah: hal ja'akum nazirun? Shin mai gargaɗi da ka zo mun a haka ka rayu bayan da na tsara maka ka rayu ba, ƙarƙashin dokokin da suka saba mana Allah, ƙarshen tsarin da ya saba mana Allah, shin to mai gargaɗi bai zo maka ba ne? Don haka to babu lokacin da babu shiryar, babu lokacin da babu murshidi. An fahimta ai. Annabawa su ne abin da ya shafi jakadun Allah. An gane ai. Bayan sufa, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a'imma, bayan a'imma sai malamai. Sai malamai. Wannan malamai din ya aka suka zamanto jakadun Allah, suka zamanto masu irshadin al'umma? Saboda su tamfi manzon Allah ya musu. Al-ulama warasatul anbiya, al-ulama umana rusuli. To tunda ba lokacin da babu murshidi, babu lokacin da babu nazir, ya zame maka dole a zamaninka ka gane waye murshidin lokacinka, waye muslihin zamaninka, waye nazir din zamaninka, don ka kuɓuta ka tsira duniyarka da lahirarka. Ya ake gane shi? Annabawan zaka kalla, saboda su ne abin koyi a gare mu. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana. Kalli annabawan, sai ka kalli to a zamani na waye kama da annabin, waye ɗau hanyar annabi, to sai zaman to ka ɗauke shi a matsayin murshidinka, muslihinka, munzirinka, don ka kuɓuta ka tsira ka rabauta. An gane ai. Kowanne annabi akwai abin da yake farawa da shi, wanda shine yake tabbatar da annabtarsa. Kowanne manzo akwai abin da yake farawa da shi, shi ke tabbatar da manzancinsa. Kowanne nadir, kowanne murshid, kowanne muslih akwai abin da yake farawa da shi, shi ke tabbatar da nazariyar takarda da irshadin shi. Kuma wannan abin kwabo da kwabo irin na annabi ne. Allah na sha walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Mun aiko da kowace al'umma manzo. Menene aikin manzo din? Kiran al'umma zuwa ga tsarin Allah, bautar dokokin Allah, shugabanci irin na Allah. Wajtanibu tagut, da kuma nisantar tsarin da ya saba mana Allah, dokokin da suka saba mana Allah, da masu tafiyar da wannan tsarin da dokoki din. Kowanne manzo da wannan ya fara.
Ita wannan a dunkule wannan saƙon shine la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kowanne manzo da shi ya fara. To duk lokacin da manzo ya fara da wannan, kowane manzo da ya fara da wannan, to zai fuskanci hujumi, ƙalubale na wato azzaluman lokacinsa. Za su iyakacin bakin ƙoƙari na siga sai sun ga bayan wannan manzo ɗin. Saboda shine al'ada, shine kuma sunna ta azzaliman mahukunta, kuma ita ce sunna ta annabawan Allah. Lan tajid li sunnatillahi tabdilan wa lan tajid li sunnatillahi tahwila. Bima la budda. Lokacin da Annabi Ibrahim, wanda Allah ya kira mu, ya ce lagare ku abin koyi a cikin Annabi Ibrahim da mutanansa. Idh qalu liqaumihi inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Ko ba lura ba? Yace ku ba Allah, ku bi tsarin Allah, ku bi dokin Allah, in ba ka ba gaba tsakanina da ku ta kullu. Wannan ita ce sunna kowanne manzo. Kuma fi ma la budda al'umma su karɓi wannan sunna din, su karɓi wannan da'awar, a tafi akan haka. Bara'a da maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, da wilaya da Allah da annabin Allah, ko wakilin annabin Allah. Sai suka ɗauki matakin kisan Annabi Ibrahim. Yayin da suka yi, suka yi, suka yi su kashe, ba su kashe ba, ya ƙi kasuwa, ya tsayi tsayin daka akan abin da yake. Suka ce to su masa mai kurmus su ƙone shi. Suka tarkata Annabi Ibrahim, suka wulla shi a wutar da ta gagara a je a iya jefa shi, sai dai a yi dubarar da za a wulla shi, a ja abin da za a wulla shi ya zamanto daga nesa ya iya fadawa cikin gidan wutar. Amma da yake zuciyar Annabi Ibrahim ta cika da imani, ko ba a lura ba, ya samu matakai iri daban-daban na yadda zai tsira. An ce mala'ikun iska ya zo ya ce, kana da buƙata zuwa gare ni? Ya ce, Allah da ya halice ka halice ni, ya fi kasan halin da nake ciki, tafi gaban guri. Haka yi wa mala'ikan ruwa. Da Allah ya kalli zuciyar ya ce, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai Allah ya tsira ta da bawansa. Ta iya ma naka murshidin ma an taba, ta iya murshidin zamanin nan shi ma an taba masa barazana da wuta. Da yake sunna ba ta canzawa. Ka gane ai. Ya faru ga Annabi Musa lokacin da ya sami Fir'auna da wannan kalma ta bara'a da wilaya. Hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. To sunnarsu shi ma sai Fir'auna ya ce a kashe shi, a kashe. Zaruni akatil Musa wal yad'u rabba inni akafu an yubaddila dinukum aw an yuzhira fil ardi fasada. Ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa, ya kira ubangijin nashi, ya kira ubangijin nashi. Kuma ya himmatu wurin kisan Annabi Musa. Ya fafara Annabi Musa da shi da jama'arsa da muggan makamai. An gane ai, Annabi Musa da 'yan tsirarin mutanensa suka fita. Da yake mutanen Annabi Musa imaninsu da irin na Annabi Musa ba ne, suka ce inna lamudrakun, lalle za a riske mu, ga sa a bayan mu, gaba ga ruwa, mun halaka, mun gama, an kama mu, an gama. Mai Annabi Musa ya ce? Inna ma'i rabbi sayahdi, Ubangiji na zai shirye ta da ni. Ya tamfatsu ruwa, ruwa ya dare, ya fita, ya Fir'aun ya halaka. Ko ba a lura ba? A auna ka ga murshidin zamanin ka an taɓe masa barazanan kisa irin wanda aka yi Annabi Musa, in ba a yi masa ba, ba shi ba ne. Me ya faru mai game ɗungurungum? Khatimun nabiyina imamul mursalin sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad. Lokacin da ya zo da wannan kalma ta bara da wula, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, shi ma me ya faru? Iyakacin bakin ƙoƙari sai an kashe shi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyasbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. A kashe shi, ko ba a lura ba, a tsare shi, liyasbitu, a tsare. Auna ka gani naka murshidin wanda kake kallo a murshidi an taba tsare shi? In ba tsare shi ba, ba shi ba ne. Aw yakhrujuk, ko a kore shi, aw yaqtuluk, ko a kashe shi, an kashe din ai. To wannan sunna ce wacce ba ta canzawa. Ya kamata mutum ya zama ala basiratin, sunna ce wacce ba ta canzawa.
To tun daga lokacin da Allah maɗaukakin sarki halicci duniyar nan, ya zubo mu a cikinta, khattai hanyoyi ne guda biyu. Babu na uku. In baka nan, in baka nan kana nan, ƙarya kake yi. In baka nan, to dole zaman to kana nan. Akwai al-akhyar, zababbu, me aikin su? Kuntu khayru ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kaji aikin akhyar. Kana cikin al-akhyar ko baka ciki? In baka ciki, kana cikin mai suwa ne ne? Al-ashrar, masu fada da gaskiya duk inda take, da masu gaskiya. Akwai al-mu'minun, muminai, kana cikin. Akwai kuma mene? Al-kafirun, kafirai. Su ayi muminai? Alladina amanu yuqatiluna fi sabilillah, masu gwagwarmaya akan hanyar Allah, su ne masu imanin. Kana cikin su? In baka cikin su, walladina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut, ko kana daga cikin dagutai ko mataimaka dagutan, ɗayan biyu ne, ko kana nan ko kana nan. Akwai azzalimun, akwai almazlumun. Kana daga cikin azzalimai din, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassukum an-nar. Shi azzalimi ko karkata kai, karkai daga karkatar shi, kai sha'awarsa, ka taimake shi, ko ba ruwa balantana mai dungurungun kabishi, saboda inna Allaha la yuhibbu zalimin. Allah madaukakin sarki bai san azzalimai kuma bai san zalunci. Ko kana daga cikin almazalumun, wanda ake zalunta? Dukkanin annaba mazlumai ne, a'imma mazlumai ne, salihan bayi yan gwagwarmaya waɗanda suke magadan annaba su ma mazalumai ne, da su da mataimakansu, mabiyansu. Kana daga cikin mazaluman ko kana daga cikin azzalimin? Akwai almustad'afun, akwai almustakbirun, mustakbirun. Kana daga cikin almustad'afun, wanda kullum ake zalunta, ake raunatawa, ake dannewa haƙi, ko ba a lura ba? Ko kana da cin almustakbiru, masu girman kai, ba su son gaskiya balantana su bita, kuma suna yaƙar gaskiya da ma'abota gaskiya. Malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka nasiran waj'al lana min ladunka waliya. To ko dai kana nan, ko kuma ya zamanto kana nan, ba makawa sai ka zama daga cikin wannan ɓangarori ɗin. To yayin da Allah ya maka baiwa, kana daga cikin muminai, kana daga cikin al'akhyar, kana daga cikin al-mazlumun, kana daga cikin al-mustad'afun. Yayin da Allah ya maka baiwa, ya za ka ga ka samu wannan baiwa ɗin? Ka gane murshidin zamaninka, ka gane muslihin zamaninka, ka gane mujaddadin zamaninka, ka gane munziri mai kira na zamaninka, to ka shiga daga ciki. To me zai biyo baya kuma? Sai amara na ƙoƙarin tabbatuwa akan wa'annan muwasafat ɗin, kar ya zamanto ka zami. Kana zamewa zaka fada cikin wancan janibi ɗin. To su makiya addinin Allah duk inda suke suna da tarkokinsu iri-iri na yaƙar wato mabiya addini, ‘yan gwagwarmaya a duk inda suke. Akwai yaƙi na kai tsaye, a fito a kashe, an gane ai, wanda alhamdulillah har mun saba da wannan. Sannan kuma akwai abin da ya shafi alharbu anna'ima, shine mafi haɗari. Alharbu anna'ima shine mafi haɗari, wanda kana ɗan gwagwarmaya sai ka wayi gari ka zama maƙiyin gwagwarmaya. Ba wai ƙin gwagwarmaya ba ne, a'a, ka wayi gari ka zama maƙiyin jagoran gwagwarmaya, ba ƙeyar ba, ka wayi gari ka zama za a iya amfani da ke wurin kashe jagoranka. Alharbu anna'ima. Wannan mai sauƙi ne kafin ku fahimci haka. Dukkanin sahabbai sun yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. An yaƙi da su, an yi sallah da su, an yi azumi da su, an yi waye da su shekaru da manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka zo musu da alharbu anna'ima, ko ba a lura ba, manzon ma ba su bar shi ba. Yayin da ya ƙi kasuwa sai aka yi masa abin da zai mutu nan gaba, aka dasa masa sanmu ya ci, ko ba a lura ba, sai aka dira kan 'ya'yansa kai tsaye. Dukkaninsu ba su jahilci matsayin 'ya'yan manzan Allah ba, amma suka kashe 'ya'yan annabi suna sane. Alharbu anna'ima. Waɗanda suka yaƙi Imam Husaini suna sane.
Sun sani duk duniyar nan ba munziri sama da shi, ba murshidi sama da shi, babu nazir sama da shi, sun sani, amma suka yaƙe shi. Haka waɗanda suka yaƙi Imam Ali suna sani. Kai shi Imam Ali da yake balbalin bala'insa ma ya fi na kowa, a fagen yaƙi ma ba a bar shi ba. Ya zamanto mabiyan nasa sikka sikka mabiyan nasa wanda ya fito ana fafatawa a Siffin, ko ba a lura ba. Da gumurzu ya gumurzu, Imam Ali yana gab da murƙushe Mu'awiya, Allah ya tsine mishi, ko ba a lura ba. Aka dira akan shi shurin kaɗan, ko ba a lura ba, shurin kaɗan ai galaba a kansa. Da Mu'awiya ya ga cewa za a kashe shi, sai ya samu khawwasul batin. Akwai khawwasul haq, akwai khawwasul batin. Sai ya samu khawwasul batin, ya ce me za a yi? To su da ma'u'innan keɓantattu ne masu ƙwaƙwalwa wurin yadda za a yi bitin ɗin gaskiya da ma'abota gaskiya. Sai suka ce maza mu falle alƙur'ani mu ɗaga, mu ce a dawo ga alƙur'ani. Suka falle alƙur'ani suka ɗaga, sai ga mabiya Imam Ali sun mayar da takumbunan cikin kubi sun dawo. Imam Ali ya ce me yake faruwa? Ba ka gani sun ɗaga alƙur'ani? Ya ce aji kalimatul haq yuridu bihal batil, ku yaƙe su. Suka ci haba Imam, ya za a yi mu yaƙi masu ƙur'ani? Ka duba baka imami fa. Ya ce kun manta ni ne alƙur'anin? Aliyu ma alƙur'an wal ƙur'anu ma Ali, in ji manzan Allah. Ala Muhammad. Ko kun san ba su ci gaba da yaƙin ba? Imam Ali yana ji yana gani ya haƙura. Aka zo aka yi wani wasan kwaikwayo wai da sunan sulhu. Ba tarihinsa zan baku. Wannan waɗanda suka yaƙi Imam Hassan sun sani, mabiyansa ne na kusa da shi, suka je suka samu Mu'awiya, suka ce Mu'awiya kansa kake so mu ka maka ko kuma mu ka maka shi a mace? Aka shiga aka fita, Imam Hassan ya dole an ba ba ya ɗauki mataki na addinin ya tsira. Aka zo kan Imam Hussein. To wannan alharbu anna'ima yana da haɗarin gaske. Kana cikin ɗan gwagwarmaya ko ba lura ba, sai ka ga kayan nisa da ta'alimi, kayan nisa da abin da ya shafi program wa'azi. Ba ka in a tsari ne na majalisi, ka nisa da majalisi. Da ka game da ɗan uwa, ɗan uwa ban maganka sai ce ban maganka a majalisi ba, jiya ma baka je program an yi ba, sai ce ka mu fa sai hankali, sai dai addu'a dai, ku yi ta mana addu'a, al'amuran namu dai sai addu'a, ku yi ta mana addu'a. Yana ƙara baya, harka tana ƙara baya da shi, saboda wa'annan activities ɗin su ne suke ɗan fara mutum da harka ɗin, ya dinka jin kansa a matsayin ɗan harka, kuma yana ƙara imani da fahimta da siƙa da harkar da jagorar harka ɗin. Saboda gurin karatu ake yi da nazarin yadda za mu taimaki junanmu mu isar da saƙon harka ɗin, iyakacin aikin kenan. To sai ka zamanto kana nisa can, sai ka ga yana ƙoƙarin kuma ƙirƙiro wani uzuri, ya dinka cewa to ai harka ce ma yanzu sai hankali. To virus ya kama shi na alharbu anna'ima. Can yana wannan maganganun sai ka ja fara cewa to ai wallahi harka ce ma, to shi kansa jagoran wa iyazu billah, to an faɗi kuma. Eh mana, wa'inda suka tsaya lokacin tawayya, yawanci ba ku da wayo, wasu ba a haife su ba ma lokacin tawaya, wanda suka tsaya suna gaya mana malam Zakzaky mujaddadi, malam Zakzaky murshidi, malam Zakzaky musulhi, malam Zakzaky shi kada za a ba tsira. Su kuma suka tsaya a muhallin suke cewa da mu malam Zakzaky zindiki, malam Zakzaky kafiri, malam a ce lokaci guda, saboda virus din ya kama su. Ko ba lura ba? To abin da kake buƙata ka zama ala basiratin. Qul hazihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa nahnu minal mushrikin. Annabi Yusuf da jama'arsa, kowanne annabi, kowanne murshidi, kowanne mujaddidi ala basiratin yake tafiya, yana buƙatar mabiya su ma su tafi ala basiratin. Tun da aka fara harkar nan, jagora yake cewa fa akwai jarabawa, saboda ba za a taɓa tsira daga jarabawa. Za ta zo, za ta zo, za ta zo, akwai ta. In ta wuce wata za ta zo, in ta wuce wata zo. Ai wato jarabawa tana zuwa sai ka ce haza ma wa adnallahu rasulu. Da mun manzo Allah ya faɗa, manzo ya faɗa, akwai jarabawa. To ta zo, sai ka ƙare yaƙini, ko ba lura ba, da taslimi.
Akan cewa hanyar da ita kenan, jarabawa ta zo ta zo, to bari in ɗamara cinye ta. Saboda ta zo. Ko ba lura ba, wannan waƙiya da ta faru, jagora bai faɗe ta ba ko ya faɗe ta? Wani buraza ya ba sati 3 kafin waƙiya, yana baki da baki yake gamu, ya ce sun ziyarci malam bayan waƙe yake faɗa, malam ya numfasa, ya ce za su yi kisa kisa, ya ce kisansu har sai ya zo nan, sai ya doki, ya ce sai da ya doki gurin da yake zama, ya ce za su kashe, su ƙona, su tarkata, su je su binne. La haula wala quwwata illa billah. Sai da jagora ya faɗi wannan magana, mu yana ta faɗa ba mu tsammanin haka take ba, sai ta zo haka. Kuma sai ta zo da wani irin yanayi, ta zo da wani irin firgici da razani da tsoro. Saboda mi? Saboda ta kai kan jagora abin da ba mu taɓa sani ba. Ko ba a lura ba, wanda jagora ya fashin baki bayan fitowarsa, ko ba a lura ba, ya ce da wanda suka yi, ya wanda suka dake, suka yi ƙoƙari, suka ba da jininsu, suka ba da lokacinsu, aka kashe, aka raunata. Ya kuma yi magana akan waɗanda su kuma sun, ya ce wata su kuma suka ji tsoro, ya ce amma dukkanin sa je a haɗu a dunkule a curi a yafe wa juna a yi aiki. Kai kana daga cikin wanda ayyukanka da zantukanka ya nuna a yafi juna a yi aiki a buɗe sabon shafi, ko kana daga cikin 'yan matsala? Kowanne ɓangare kake. In kana daga cikin 'yan matsala na a yafi juna a yi aiki tare kake ba da matsala, to a hirɗinka. A kowanne janibi kake a hirɗinka. Wannan maganar ta a dunkule a aiki, ko ba a lura ba, umarni ne na jagora. Umarnin sahibul asar wa zaman, wanda jagora ya ce muna da jagora, ya san mu mun san shi, la haula wala quwwata illa billah, ya san mu mun san shi. Ba wanda ya isa wannan magana sai wanda ya isa a Allah, kuma yadda hakan ne. Ko ba a lura ba, to sai ya zamanto har yanzu nan 'yan uwa zaka samu a kowane cututtukan na virus sun a tare da su. To billahi zai ahir, saboda in ka bar wannan jagoran sai ka kama wani jagoran, kuma wanda zaka kama dan tasha ne gangan ne. A to ka dubi jagoran ka, ka dubi nasu. Duk waɗannan ɗawa'if na al'umman musulmi ɗin, 'yan kaza da 'yan kaza da 'yan kaza, duk ba suna da jagora ba? Suna kallon jagoransu a matsayin murshidi, musulhi, ko ba haka nan ba ne? To kalle jagoran su, ka kalli naka jagoran. Waye murshidi? Waye muslim? Mun faɗi muwasafat, ko? Mun faɗi muwasafat wanda zaka iya gane waye murshidinka, waye musulminka. Saboda haka ku abin da ya shafi wa'annan ƙannanmu masu albarka, ‘ya'yanmu masu albarka, na gada jikoki mako, billahi la ilaha illa huwa, ku zama ala basirati, ku yi taka tsantsan, ku zama kayan aiki na wannan musulhi murshidi mujaddadi, ku zama kayan aikinsa. Wannan fata da yake da shi a kanku, to ku yi ƙoƙari ku gasgata wa jagora wannan fata ɗin. Ku shiga majalisai ku kawo sauyi, ku shiga halƙoƙi ku kawo sauyi, ku shiga da'irori ku kawo sauyi. Ko ba a lura ba, ko ina zama da ku, saboda aikin naku ne ba mu ba. Mu duk mun zama kwara. Abinda muka yi da yanzu ba za mu iya ba, ƙarya muke yi. Ko mun ce za mu yi, wallahi yanzu ba zan iya zindima a guje in kai bakin titi a guje. Amma da fa, in ba sa ba da na kai zan ta haƙi. Amma yanzu fa, shi matashi yana da wata maziya na duk abin da yake so ya yi. Shi yasa ku ake hari, ku ne ake hari, jahiliyar ku take hari. Saboda da ku za ta ruguza, kuma jagora ku yake hari, da ku zai gina. To jahiliyar za ku farantawa ko jagoran za ku farantawa? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A aikace mu fito mu nuna suwaye jagora. To bari in takaita a nan gurin in shiga nizamin aiki ne. Dukkanin al'umma da kaga al'umma, akwai abubuwa guda huɗu wanda al'umma take da buƙata, wanda zai kai al'umma zuwa ga wannan gaci din. An gane? Kowa ya ji da kunnen shi.
Idan ka ga wata al'umma sun haɗu, a ce ka ga wasu matasa sun haɗu, suna so su kai gagacinsu, an gane ai, su kai gagaci akan abin da suka haɗu a kai. To akwai a cikinsu dole a samu wasu mutane da ake kiransu munazziri, manazarta. Wannan baiwa ce, ƙwaƙwalwa ce wanda Allah ne ke wasu, ba kowa kyau da wannan baiwa ba, amma kowa akwai baiwa da Allah ya mashi. Sannan akwai wasu mutane da ake kiransu wani ɓangare na wannan al'ummar da ake kiransu munazzimin, matsara, masu tsari. Sannan akwai wasu mutane da ake kiransu munaffizin, ma'aikata da kun yi nazari, kun tsara, kun ba su, su kun ma'aikata ne. Yi ƙoƙari ka zama daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin. Kar ka zamanto kai ba manazarci ba, kai ba matsari ba, kuma kai ga ma'aikaci ba. Subhanallah. To ka zama cikon gari, ka zama cikon gari. Su manazarta duniyan kafirci na amfani da su. An ce irin waɗannan manazartan a Amerika babu waɗanda kwatas ɗinsu, wato inda suke, ya fi nasu tsaro saboda kiyaye su da girmama su. Saboda me? Saboda muhimmancinsu, saboda su suke nazari. Su ne suka nazarci duniya ga baki ɗaya, suka yi tabulin ɗin ƙasashen musulmi. Asan Afirka akwai abin da ake buƙata a samu su. Ƙasashen Laraba akwai buƙata a samu su. Su suka yi nazarin Boko Haram, su suka yi nazarin Daesh, su suka yi nazarin ISIS, su suka yi nazarin abin da ya shafi Alƙa'ida, su suka yi nazarin Taliban. Ga su sun zama alaƙaƙai. Saboda tafiya ta tafiya sai duniya kafin da suka ce yanzu ba mu da buƙatar mu kashe kuɗinmu, muna asaran kuɗi, mu sai jirage, mu sai bama-bamai, mu sai tankokin yaƙi, muna kashe musulmi, amma ana ƙalubalanta wa har inda suke cikinmu. Muna buƙatar musulmi su kashe kansu da kansu, ku je ku yi wannan nazarin. Aka samu nazirin ɗin kafirci, khawas ɗin kafirai suka je suka yi nazari yadda za su yi musulmi su kashe kansu. Wannan shine tsabakin da ake a ciki. Wannan tunani kuke da shi ko kuma narbicin ɗin wannan abubuwa ɗin? Saboda haka sai zaman to yau sun samar da wani kyakkyawan tsari. Musulmi, ka gane ai, suna kashe musulmi, waɗanda suke kashewa suna cewa Allahu Akbar, waɗanda ake kashewa suna cewa la ilaha illallah. Mu kuma bata zo kanmu muna la haula wala quwwata illa billah. Wannan shine kadamin da ake ciki a yau. Waɗannan da suke Boko Haram musulmi ne ba, aka kwashe su alharbu an-na'ima. Baka sani ba kawai sai ga kana jahiliya aiki, kuma ka hakiki ce kai dan gwagwarmaya ne, amma kawai jahiliya kake wa aiki saboda kayan nisa da fikira ta jagoranka. To akwai haɗari. Su suka yi nazari kuma suka tsara mana wa'annan abubuwa ɗin. Allah Allah fi nizami umurikum. Ina gama ku da Allah a cikin tsara al'amuranku. Ka fara tun daga kanka, idara zatiya. Kullum na wayi gari me nake da shi 24 hours na ya zan yi da su, ka tsara. A sati me commitment ɗina ka tsara, a wata me commitment ɗina ka tsara, a shekara me commitment ka tsara, komai naka a tsare. To kai cikakken ɗan gwagwarmaya kenan, wanda za ka amfana kuma ka amfana, kar ka zama tashi barkatai. Saboda haka da a ce idan duk inda ka ga mutane ana ta ina za ana kumbaga baya, to ba a yi amfani da manazar, ba su yi amfani da manazartan cikinsu ba, sun yi watsi da su ne. Ba su yi amfani da matsaran cikinsu ba, sun yi watsi da su ne. Ba su yi amfani da ma'aikatan cikinsu ba, sun yi watsi da su ne. Amma in dai za a amfani da waɗannan ɓangarorin guda uku, to za a kai ga gaci. Ko ba a lura ba, su sun tsara mana. To karfa mai zamanto mu ba mu namu tsarin ba, kuma mu dinka tafiya akan tsarin makiyanmu. Ba mu sani ba, kawai akan tsarin makiyanmu muke tafiya. Cikin sauƙi ne mu ta tafiya akan tsarin makiyanmu mu sani ba, sai mu wayi gari mu ga babu. Ko ba a lura ba, ina dandazon matasa lokacin waƙa, wanda ko su kaɗai sun isa su girgiza Abuja. Ina dandazon Harisa lokacin waƙa? Ina dandazon wakilai lokacin waƙa? Ko ba lura ba, virus ɗin bai kama ba, ya kama mana, Allah mun tuba, hadda ni. To ai yanzu tun da an daidaita, jagora ya shigo, to ya kamata mu karatun ta nutsu, mu dawo kan hanya, tun da dai hanyar ita ce hanya ga kowa.
Duk mutumin da kaga ya kalubalanci harkan nan, to ba dai ilimi ba, sai dai jahilci da kuma son zuciya. Amma ita ce gaske, ilimi bai kalubalanta harkar nan, sai dai karfafe ta. Yau ce kace tsammani waliyul amrul muslimin, marji'il a'la a gurinmu, a gurin wanda suke musu ma, ko ba lura ba, ya zo ya ambaci wani bawan Allah ice musulhi, mumini, mujaddahi, kai sakaci ga wannan bawan Allah, kuma a ƙasar ku yake, kuma kai ma almajirin shi ne, kai sakaci da shi. Maganar marji'i, maganar imamul hujja ce, marji'in irin Sayyid Khamenei. Yau ce kake tsammani marji'i irin Sayyid Khamenei, maganar sahibul asr wa zaman, zai kallo wani bawan Allah ya ce sahibul raya? Muhammad wa ali Muhammad. Ka zo kai kan tafi da sahibul raya, ko ba lura ba? Billahi da zai lawa a hirɗinmu da wannan jagoran. Muna can muna ta abubuwan da muke yi. Ku kalli jagora lokacin da ya fita shekarun jiya, kun ga hotunansa ko? Shugaban hauzozin ƙasar Iran gabaki ɗaya ya kama masa ziyara cikin ladabi da girmamawa. Kana nan kana ba malami ne, ga malamanka suna girmama malamin da ba malami ba a gurinka. Kana kiransa ba ɗan shi'a ba ne, ga shugaban shi'a gaba ɗaya, marji'inka ya zo ya ce ba ɗan shi'a ba ne, shi sahibin raya ne, uban shi'a ce. Yaushe kake maganan shi'a? Ana maganan mujaddadi, musulhi, murshidi na addini gabaki ɗaya, hadda musulmi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ala Muhammad ali Muhammad. Kana da jagoran da in ka ɗora shi a ɗariƙa shine, in ka ɗora shi a izala shine, ko ba su karɓa ba. Balantana ka zo duniyar shi'a, alƙur'ani da iyalan gidan annabi. Wa kake nema? Ina za ka? Ina za ka? Ko ba lura ba? To mu zama ala basira ce. Me yasa sai da Kamna ya kirawo jagora sahibul raya? Wasu ne suke ganin ilimin su ya tumbatsa, ilimin su ya kai ilimi, sun je sun ilimi kan kowa je ilimi, sun kawo sun samu rauna kafin kowa ya zama da rawani, sun zama 'yan shi'a kan kowa ya zama 'yan shi'a, ko ba a lura ba? Suka zo suna gigi, su ne ilimi, su ne shi'a, su ne harka, su ne wane ne, ko ba a lura ba? Can jagora da ya kalli sai ya shafa kansu ya ce kai, ku je ku taimaki sahibul raya, ba su ba ne, ba ku ba ne, shine. Billahi la ilaha illa wa ni a iya fahimta ta, ni na ɗauka sai da Khamenei shine sahibul raya, ma'ana wanda zai danganta tutar zuwa ga zuwa ga Imamul Hujja ajallahu ta'ala farjahu sharif, da ya ce ga sahibul raya. To shi marji'i bai faɗa abin da ke ba daidai ba fa. Marji'i bai faɗa abin da ya saba ma ƙa'im, bai faɗa abin da ya saba manzon Allah, saboda shi marji'ut taqlid ne. Na ce to da mun ba sai da kamar imane malam Zakzaky ne sahibul raya, ni ban ma sani ba. Sai kuma na tsaya ne tsam, sai na ga ashe shi ma sai da kamar yi kiransa aka yi amsa, shi ko jagora shi kiran yake. To lokaci yana ja. To wannan kenan. Barin dan baku akan nizami, akan maudu'in da kuka ba na dan shafi kansa kaɗan ma da wani lokaci. To a hirdin mu yan uwa, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To da mujahada za mu tabbata, da mujahada za mu tabbata. Dan gogormaya bai tabbatuwa sai da mujahada. Sabon manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun je yaƙi, yaƙi mai zafi, sun dawo cikin kishirwa da yunwa da sara da suka da duka. Sun dawo gurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle su cikin wahala, cikin yunwa, cikin kishirwa, cikin rauni, jina-jina. Yace marhaban bi qaumin qaddaw jihadil asgar, ba sagir ba, asgar, wa baqiya alaihimul jihadul akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Duk wannan jinin,
Duk wannan kishirwa, ji wannan yiwon, jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, gwagwarmaya jihadi, amma asgar wa mal jihadul akbar ya rasulullah? To wanne ne babban jihadi ya ma'aikin Allah? In wannan ƙarami ne, wanne ne babba? Yace jihadun nafsi, yaƙin zuciya, ka yaƙi zuciyarka. Ka yaƙi zuciyarka. Zuciya tana da mustawa guda uku. Akwai nafsul ammara, akwai nafsul lawwama, akwai nafsul mutma'inna. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji ila rabbika radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli janna. Taka zuciyar mutma'inna ce ko lawwama ce ko ammara ce, ya rage naka, kai kasan kanka. Kai kasan kanka. To dukkaninmu, kowannenmu, zuciyarsa a tsabce, a farkon al'amari zuciyarsa a tsabkace take, a tsarkake take. Ko ba ba, kullum mauludin yulad ala fitratil islamiyya, illa anna abawayhi yuhawwidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Kowanne zuciyarmu fes take, a tsarkake, a tsabtace, haka Allah ya ba mu ita. Kuma abin da yake so ka mayarwa da Allah zuciyar yadda ibaka ita cikin tsarki da tsafta. Ya kai matashi, ya kai matashiya, har da mu dattijai, mu mayarwa da Allah zuciyar a tsaftace, a tsarkake. In ba haka ba, in ba haka ba, to za mu gane kurmura na gobe kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da dukiya ƙarshen, me ƙarshen arziki a duniya, me ƙarshen gata, dukiya da 'ya'ya, almalu wal banu la yanfa'u illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani sai wanda ya je wa Allah Maɗaukakin sarki da zuciya salimiya. To mu mun samu asasi, mun samu ginshiki, kawai bi za mu yi da gyara. Me asasin, me ginshikin? Mun yi bara'a, mun yi wilaya. Wannan bara'ar, wannan wilaya ɗin da Ali, da wilaya da mataimakin Ali, ko ba murshidi musulhi na zamaninmu, to a gwargwadon iko ka samu 50, sai ka bi da 50 ɗin da gyaran zuciyarka don ka samu sabati. Me ke mayar da zuciya tsarkakakkiya, me ke mayar da zuciya mai dauɗa? Ayyuka ne guda biyu. Akwai ayyukan da ake kiransu raza'il, mubiqat, muhlikat, ko ba a lura ba, ƙarya. Kul ka zama maƙaryaci. Kul ka zama maƙaryaci, kada ka yadda ka dinga ƙarya. Gulma, kar ki zama magulmaciya, kar ku zama magulmaciya, ko magulmata, kowa ya yi ƙoƙari. Kaga gulma da ƙarya suna rugurguza ayyukan mutum ne. Cuta, yaudara, ha'inci, zalunci, kul wa'annan su ake kira muhlika, mubiqat, raza'il. Mutum ya iyakacin bakin ƙoƙari ya yaƙe su, saboda su ne suke bakanta zuciya. Zuciyar nan tana fara yadda Allah ya ba mu ita aro, ya ce mu mai masa da ita aro, mu mai masa isa yadda ya ba mu ita. Maimakon haka mu gurɓata masa ita, tana fara sai ta zama roɗi-roɗi. Saboda idan kai ƙarya, ƙaryar nan sai ta je ta samu zuciyar tas, sai ta yi duhu. Idan ka sake, in kai yaudara, sai ta je ta yi duhu. In kai cin amana, ta je ta yi duhu. In kai ha'inci, ta je ta yi duhu. Zuciyar nan tana fara, waɗannan miyagun ayyuka ɗin sai ta mayar da zuciyar ka roɗi-roɗi. In baka ɗau mataki ba, sai ta mayar da zuciyar baka. In baka ɗau mataki ba, ta mayar da zuciyar baka kirin. In baka ɗau mataki ba, ta mayar da zuciyar baka wulik. In baka ɗau mataki ba, ta mayar da zuciyar baka sidit. Sawa'un alaihim a andartahum am lam tunzirhum wa hum la, saboda zuciyar ta gama tsatsa. Me yasa zuciyar ta yi tsatsa? Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ayyukanmu ne ya tsatsantar da zuciyar ta zama baka kirin. A yi da kai ka zama mataimakin jagora, alama Zakzaky, ƙarya ne, ba zai yi ba. Ba a taimakon jagora da gurɓataccen zuciya. Fita za ka yi, ka san gaskiya ce, ka fita ka kasa zuwa. Kana ji kana gani gaskiya ce amma ka kasa, saboda zuciyar ta tsatsa. Me ke mai da zuciya fara? Kyawawan ayyuka, ka zama mai gaskiya. Ko ba a lura ba, ka yi iyakacin bakin ƙoƙarinka ka zama mai gaskiya. Ka zama baka cin amana, baka yaudara, baka ha'inci. Ka zama mai ƙoƙari wurin sallar dare, ka zama mai ƙoƙari wurin azumi.
Ko ba a lura ba? To sai ya zama to karɓaɓɓe, sallar ta zama karɓaɓɓiya. Ita wannan zuciyar, ko ba a lura ba, ai kamar gona ce. Ko ba a lura, kamar gona ce wanda kamar misali ne, mutum ne yana da gona, ko ba a lura ba, sai damuna ta faɗi, gonan nan ta harke, ta surkuke, ko ba a lura ba, ta yi ciyawa, ban san abin da zan kira ta ba, ko ba a lura ba, ta yi tsitsigi, ta yi ciyawa, ta zama saura, ko ba a lura ba, sai ka je kana ta shuka a cikinta, za ka sami yabanya mai kyau? To kamar haka ne ita zuciya, idan da tsatsa, sallar ba ta shiga, azumin baya shiga, karatun Qur'anin baya shiga, salatin annabi sai kai ta salatin annabi kana nan jiya yau, ko ba lura ba. Saboda me? Saboda zuciyar ba a tsaftace take ba. Ita zuciyar mai tsarki ake buƙata, sai ayyuka masu tsarki ya zama to suna shiga cikinta. Amma in zuciyar ta gurbata, to ba abin da zai shiga ciki, kamar saura ce, kamar yadda na gaya muku. Saboda haka sai ya zamanto kana ta gurɓata zuciyarka, ya zamanto baka sani ba. To wa'annan ayyuka din, da ayyukan alkhairi da ayyukan sharri, su ne ake kira mene? Tajassumul af'al. Yana daga cikin aqidar mu ta yan Shi'a, tajassumul af'al. Idan kana kyawawan ayyuka, kana iyakacin bakin ƙoƙari, kuma daman ga wilaya kana da ita mai tsarki, mai tsafta, kana da alaka da wanda zai kai ka ga Ali da Fatima, ga Hassan da Husaini, ko ba lura ba, ka hada kuma da gyaran zuciyarka, to yayin da ka zo mutuwa sai ka ga wannan ayyukan naka sun bayyana bisa kyawawan ayyuka, bisa kyawawan halittu sun taimake ka. A imaman ma, in kai tsarkinka ya kai tsarki, imaman ma za su iya bayyana maka lokacin mutuwarka, su bayyana maka lokacin tambayar kabari, su bayyana maka lokacin rayuwar barzahu, su bayyana maka lokacin hisabi, su bayyana maka lokacin siratsi, su kai ka har gidan aljanna. Malam Zakzaky hafizahullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na insha Allah ya taba faɗo wannan hadisi din yanda yake, wanda ake tajassumul af'al. Sallu ala Muhammadin ya wa ali Muhammad. Ko ba a lura ba? Saboda haka sai malam yake cewa ai su waɗannan ayyuka din za su raka mutum har zuwa aljanna. Sai ba ya ce kai kuka wannan wayannan irin mutane ne, ku daga ina kuke? Suka ce ai mu ne sada zumuncinka, mu ne tsarkin wulayarka, mu ne taimakonka, mu ne gaskiyar nan da kake Allah ya halicci halittu, mu zo mu baka kariya daga wannan ranakun na bala'i, na bala'i, na masifa. Ko ba a lura ba? Sai mutum ya ji daɗi saboda sun kawo shi gidan aljanna, sun zame masa, sun ba shi kariya daga yawma tubular sara'ir, sun ba shi kariya daga abin da ya shafi alƙari'a, malƙari'a wa ma adraka malƙari'a, yau mai kunin nasu kalfarashil mabathus, kiyama, wa takunul jibalu kal ihnil manfush, a sheƙe su duwar watsin. Ko ba lura ba? A kekketa sama, idan sama'un shaqqat, a kekketa ta, a saki ruwa, a hargitsa taurari ranar gobe kiyama. Bala'i ya bala'i. Ya ayyuhan nasu taqur rabbakum inna zalzalati sa'ati shay'un azim. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Ubangijinku, girgizan nan ta tashin alkiyama shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar da za ku ga mai shayarwa ta jefar da abin da yake shayarwa. Wannan bala'i zai sa mace ta jefar da ɗanta tana sha da shi. Wata za'u kullu zata hamlin hamlaha, mace mai ciki ta haife shi. Ciki wata 3 an haife shi, wata 4 an haife shi, saboda tsananin bala'i. Wata ran nasa sukara, kaga mutane suna malangarin, suna maye. Ubangiji ce wa mahum bi sukara, ba giya suka sha ba, ba mai suke ba, me ya faru? Walakin na azabar lahi shadid, azabar Allah ce mai tsanani. Mutum ya ji tsoron wannan ranar fa. Sai kai sai aikinka, sai kai sai aikinka. Yau matubular sarai, ranar tona asiri, kayi wata kitimurmura kana baka son kowa iganta, ko ba a lura ba, ranar gobe kiyama sai ta bayyana. A daga shi a ce dan wane dan wane ne, ko an daga ko ba daga ba za ta bayyana, ko ba a lura ba. In mazinaci ne kai, za ka dinga fitar da wata mugunya mai ɗoyi. In makaryaci ne, harshen ka za su zazzago, kana harshen ka zazzago.
Ko ba lura ba? In azzalimi ne, wani azzalimin a tashe shi a shanye. Wani azzalimin kai mun aka fita a tashe shi yana malangarin, yana faɗuwa yana tashi. Walakin na azaballahi shadid. Aiki, aiki. Wal asr innal insana lafi khusr. Kowa Ubangiji ce na rantse da zamani, innal insana lafi khusrin, lalle mutum yana cikin asara, illa alladhina amanu. Bayan imani fa wa amilus salihat, aiki nagari. Babu amilus salihatin da wuce gwagwarmaya da ƙoƙarin gyara zuciya a fagen gwagwarmaya ɗin. Da wannan ne zaka zama mataimakin imamul hujja. Ya imamul hujja zai zo yaƙi azzalimai, a same ka ɗamfara da azzalimai ka ce kai mataimakinsa ne, ƙarya kake. Ai yaƙan imamul hujjan zaka yi. Shi imamul hujja abin da malam Zakzaky ya fara kufur bin dagutun nan shi zai zo. Daman ya kafirce wa dawagitai, shi ya sa ma suka sa igai ba. To zai zo ne ya dora, sai ya tarar da masu aikin. Wayannan ma'aikatan su ne mataimaka imamul hujja. Kuma ɗayan biyu ne. Bayani na gaya muku, ko kana nan ko kana nan, in baka cikin wa'annan alkhayar din mu'minan ko ba alura ba, mustad'afun almazlumun, baka cikin mataimaka imamul hujja, ƙarya kake ta aikin ka. Ko koyarwa kake, ko ina ka je kai karatu ba, in akwai gaba da kum ka je kai karatu ka dawo ba kana wula da azalimai, ƙarya kake yi. Ko suwa kake koyarwa kuwa, ka zabbato kana koyarwa amma da tsarkin zuciya, kayi bara'a kayi wulaya, sai ka hada da koyarwa ka, sai imamul hujja ya karɓa. Ka yi bara'a ka yi wulaya ka hada da tunatarwa ka, imamul hujja ya karɓa. Ka yi bara'a ka yi wulaya ka hada da shi'ancinka, imamul hujja ya karɓa. In ba ka ba kai dan shi'a, kai zaka fara cewa imamul hujjan ba shi ba ne. Kai manzan Allah na cewa afdalul a'mal intizarul farji, ahabbul a'mal intizarul farji, ahabbul a'mal, afdalul a'mal. Ko ba lura ka duwa kuma zai zama to intizarul farji ya buge da shiru ga zalunci, ga taimakon azalimai, ga biya ga azalimai, shine kai intizarul farji kake kana sauraron bayanal imamul hujja. Wane mutum? Wa man yakfur bid-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusuqa. Sai ka kafirce wa dagut tawagitai, zaka yi riko da wannan igiyar ta imamul hujja. In kana da wula da su, ƙarya kake yi, ko da wane ne kai a shi'a. Allah ya mana komai yan uwa, Allah ya mana jagora mai gani har zuci, wanda zalimai suke ƙoƙarin sai sun ga bayansa, sunnar Allah. Wanda ya ba wa Allah komai nasa, kai ma ka ba Allah komai, ko ka tsaya kana rara gefe mu gani a aikace. Kamar yadda annabi bai zama annabi, manzo bai zama manzo, imami bai zama imami, murshidi, musulhi, malami bai zama malami, sai ya haɗa abubuwa guda uku. Ko ba lura ba, sai ya haɗa su. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa amwalun wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Sai ka ɗauki abubuwa guda takwas, sai ka ɗauki guda uku. Ka ɗauki dukiya, na farko ka ɗauki iyayen, ka ɗauki 'ya'yan, ka ɗauki dangin, ka ɗauki matan, ka ɗauki dukiyar, ka ɗauki jarin, ka ɗauki kadarorin, sai ka sa a sikeli, sai ka kawo Allah da manzo da gwagwarmaya, ka ɗora askali. In takwas suka rinjaye guda ukun, kai fasiki ne, in ji Ƙur'ani. Fatarabbasu hatta ya ati Allah bi amri. Muna iya ganewa za mu bi mu tsira. Wanda ya ba wa Allah kansa waye? Mun shiru. Wanda ya ba wa Allah ‘ya'yansa waye? Ya ba da matar, ya ba da dangin, ya ba da dukiyar, to me kuma muke nema, ina za ka je? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa sallimu taslima.